Ana ci gaba da bikin maraba da ƙasar Finland a matsayin mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Brussels na ƙasar Belgium. Ƙasar Finland dai ta yi watsi da matsayinta na 'yar ba ruwanmu a yaƙin da Rasha take da Ukraine, inda ta miƙa buƙatar shiga ƙungiyar ta NATO domin samun garkuwa daga farmakin Rasha. Shugaban rundunar sojin tsaron ƙungiyar Jens Stoltenberg da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken sun ce barazanar tsaro daga Putin ta zamo riba a NATO. A wani sabon labarin kuma, fadar Kremlin ta jaddada aniyar ɗaukar matakin ramuwar gayya. Masu binciken laifuka a Rasha sun kammala binciken Miss Daria Trepova, 'yar shekaru 26, wacce aka samu da laifin kashe wani mai goyon bayan yaƙin da Rasha take da Ukraine a intanet, mawallafi mai suna Vladlen Tatarsky. Laifukan da yanzu haka ake tuhumar Ms. Trepova sun haɗa da aikata ta'addanci da wanda ya sanadiyar kisan kai da kuma mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. Mawallafin ya rasa ransa ne sakamakon tashin bom a lokacin da yake dab da gabatar da wani jawabi a St. Petersburg a ranar Lahadi. A wani bidiyo da jami'an tsaron Rasha suka fitar, ya bayyana Ms. Trepova tana tabbatar da cewa ita ce ta bashi wata bebin roba wacce fashewarta ta yi sanadin kashe shi. Ms. Trepova dai ta yi ƙaurin suna wajen sukar yaƙin da Rasha take da Ukraine. Kuma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan labari, Ukraine da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny sun ce ba su da ruwa da wannan al'amari. An tsaurara matakan tsaro a kotun da ke zamanta a Manhattan, inda tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai zamo wato shugaban da yake fuskantar tuhuma. Idan aka sanya shingaye waɗanda za su rufe tituna domin kare tsallakowar al'umma. Ana tuhumar Mr. Trump da biyan kuɗaɗe domin sayan bakin wata 'yar wasan kwaikwayo a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar a shekara ta 2016. Mr. Trump dai na ci gaba da ƙaryata wannan zargi tare da bayyana batun a matsayin yarfan siyasa. Alƙalin kotu ya amince manema labarai su amfani da na'urorin ɗaukar hotuna a farfajiyar kotun a lokacin shari'ar. Labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar, wato gamayyar ƙungiyoyi masu rajin kare muhalli, wato Global Witness, ta gano yadda da dama daga cikin masana kimiyyar muhalli suke fuskantar tsangwama da cin zarafi a shafukan sada zumunta. Binciken dai an gudanar da shi ne akan masu yaƙi da gurɓacewar muhalli da yawan ya kai 500. Rabinsu sun bayyana yadda suke fama da cutar damuwa, yayin da kashi guda cikin biyar suka ce tsangwama ta haifar musu da rashin walwala. Gamayyar ƙungiyoyin kare muhallin ta ƙara da cewar mutanen da suke adawa da batun sauyin yanayi suke ɗauke da alhakin barazanar kisan kai da kalaman wariyar launin fata a shafukan sada zumunta. Kusan kashi 40 na masana kimiyyar sauyin yanayi sun ce tsangwamar da suke fuskanta ta yi matuƙar tasiri wajen rage ayyukan wayar da kan al'umma da suke yi game da gurɓacewar muhalli. Gobara ta laƙume ɓangarori da dama na babbar kasuwar kayan sawa a Dhaka, babban birnin ƙasar Bangladesh. Wutar da ba a gano musabbabin tashinta ba ta fantsama rumfunan kasuwar, lamarin da ya sa dubban shagunan suturu suka ƙone ƙurmus. Ɗaruruwan jami'an hukumar kashe gobara ne suka yi ƙoƙarin kashe wutar tare da kwantar da hayaƙi a yankin Banga Bazar da ke babban birnin ƙasar. 'Yan kasuwa cikin alhini sun bayyana irin asarar dukiyar da suka yi a lokacin da shagulgulan bikin sallah yake karatowa. Ƙarshen labarin kenan.
To, an gaida Zulaiha Abubakar da karanto labarai. Wata rana da ƙawancin tsaron ya bayyana da mai tarihi. An dai ɗaga tutar ƙasar wadda ke makwabtaka da Rasha daga yammaci a hedikwatar ƙungiyar ta NATO da ke birnin Brussels ɗazu, yayin da ake ci gaba da bukukuwan shigarta ƙungiyar yanzu haka. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Shugaban ƙasar Finland Sauli Niinisto da sakataren harkokin wajen Amurka tare da sauran ministoci na cikin waɗanda suka halarci bikin shigar ƙasar ta Finland cikin ƙungiyar ta NATO. Shigar ƙasar ta Finland cikin ƙungiyar wata babbar mahangurɓa ce ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda ke shan nana ta kokensa kan ƙara faɗaɗar ƙungiyar ƙawancen ta NATO tun ma kafin cikakkiyar mamayar Rasha a Ukraine. Ministan harkokin tsaron Rasha Sergei Shoigu ya ce za a tilasta wa Rasha ne kawai ɗaukar matakan mayar da martani, amma kuma bai yi wasu cikakkun bayanai ba.
В ближайшее время членом Альянса станет Финляндия.
Ya ce Finland ta zama memba a ƙungiyar ƙawancen NATO a yau. Ko shakka babu, duka waɗannan za su haifar da gagarumar faɗaɗar tashin hankali, amma ba zai shafi sakamakon ayyukan soji na musamman akan ƙasar Ukraine ba da muke yi. Idan aka duba yadda abubuwan ke tafiya, za mu ɗauki matakan kare harkokin tsaron ƙasashen haɗin kai Rasha da Belarus.
Отстаиваем безопасность союзного государства.
Yanzu haka faɗin kan iyakar Rasha da ƙasashen ƙawancen tsaron na NATO ya ƙara linkawa. Ƙasar Finland na da nisan kilomita 1340 da Rasha daga gabashi, kuma yanzu daga ƙarshe ita da ƙasar Sweden suka nemi buƙatar shiga cikin ƙungiyar ta NATO a watan Mayun shekarar da ta gabata saboda yaƙin da Rasha ke yi. A baya dai sun amince tare da riƙe manufofinsu na kin shiga cikin ƙungiyar, amma kuma bayan mamayar Rasha a Ukraine ne suka zaɓi dokar kariya ta NATO, wacce ta tanadi cewa kai hari kan mamba ɗaya tamkar kai hari ne kan duka mambobin ƙungiyar. Hakan na nufin muddin aka mamaye ko kai hari kan ƙasar Finland, to duka ƙasashe mambobin ƙawancen NATO za su kawo mata ɗauki. Mamayar Rasha a Ukraine dai ta haifar da ƙaruwar ƙuri'un ra'ayoyin jama'a a ƙasar kan shiga cikin ƙungiyar ta NATO zuwa kashi 80 bisa ɗari.
Rahoton Bilkisu Babangida. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce wasu 'yan bindiga da ba a tantance ko su wane ne ba sun yi garkuwa da wasu ɗaliban sakandare 10 a jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya ce bayanan farko da suka samu sun tabbatar da garkuwa da ɗaliban ne a wata makarantar jeka dawo da ke karamar hukumar Kaciya. Ga rahoton da Ahmad Inuwa Fagam ya haɗa mana.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ce bayanan da ta samu daga hukumomin tsaron jihar sun tabbatar da yin garkuwa da ɗaliban 10 'yan makarantar sakandaren gwamnati ta Awon da ke karamar hukumar Kaciya. Sai dai sanarwar bata fayyace takamaiman a inda lamarin ya faru ba, ko a makarantar ne ko kuma a wani wuri na daban aka yi garkuwa da ɗaliban 10, inda ta ƙara da cewa bayanan farko sun nuna cewa 'yan bindiga ne suka sace ɗaliban a jiya Litinin. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya ce gwamnati za ta yi cikakken bayani dangane da lamarin da zarar ta kammala cikakken bincike. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da matsalar tsaro, musamman ma yawan garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa. A baya-bayan nan matsalar tsaro na ƙara kunno kai bayan an ɗan samu lafawar al'amura a 'yan kwanakin da suka gabata. Ko da a jiya ma sai da gwamnatin jihar ta kafa dokar hana fita na sa'o'i 24 a unguwannin Sabon Garin Nasarawa da Turkaniya a yankin karamar hukumar Cikun da ke jihar, sakamakon wani rikicin 'yan sara suka da ya kaure, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane biyu. Ahmad Ino Fagam, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To sakamakon yadda lamuran tsaron ke ƙara taɓarɓarewa a wasu jihohi bayan 'yan lafaru da aka samu, Abdu Halilu ya tattauna da wani ƙwararre kan harkokin tsaro a yankin Sahel, wato Dr. Kabiru Adamu, inda ya fara da tambayarsa ko me yasa hare-haren suka fara dawowa cikin al'umma yanzu?
To muhimmin abu ne shine kasancewa wayanda suke kai hare-haren nan, wato kungiyoyi wayanda ke riƙe da makamai, kusan za mu ce ba mu magance matsalar su ba. An samu an lamarin ya lafa, amma ba wai magance shi aka yi ba. Ma'ana matakan da aka ɗauka matakai ne na ɗan ƙaramin lokaci wanda kuma ya taimaka ya bayar da dama an yi zaɓe. To amma saboda kasancewa ba wai ba an magance matsalar ba ne magani na dindindin, to ka gashi nan gaskiya sun koma tasowa. Yawancin duka wuraren da inda ake samun kai hare-hare za ka ga kungiyoyi ne wayanda suke riƙe da makamai, wayanda kuma suke da dama na amfani da makaman nan.
Kamar yanzu me ya kamata a yi don ganin cewa an magance wannan kai hare-hare baki ɗaya?
To mun daɗe muna kira ga ita gwamnatin tarayya ta ƙarfafa irin haɗin kan da take da shi tsakaninta da gwamnatin jihohi, dan yawancin wayannan kungiyoyi za ka ga ƙauyuka suke a cikin dazuzzuka, wayannan dazuzzukan kuma suna hannun gwamnatin jihohi ne. To ƙarin haɗin kai a wannan ɓangare na tsaro tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da tabbatar da cewa an mamaye wayannan dazuzzuka, an kuma ƙarfafa tsaro a ƙauyuka inda wayannan har ake kai wayannan hare-hare, gaskiya shi ita ce kaɗai mafita. Alhamdulillahi, wannan gwamnatin wanda za ta shigo Da aka zaɓa, wadda kuma muna sa ran watan 5